Hello and welcome to Mabama Academy English in Hausa. Wannan shine video na biyu a jerin video da zamu yi akan part of speech. Today we'll talk about noun. What's a noun? A noun is a name of person, animal, place or thing. Wato noun shine suna na mutum, dabba, wuri ko abu mara rai. Misalin sunayen mutane ya haɗa da Ahmad, Julia ko kuma Boy. Sunan dabba kamar camel wato raƙumi, dog kare ko cat kyanwa. Name of place wuri shine kamar house gida, shop shago, school makaranta. Wayannan dukansu wurare ne. Thing abu mara rai ya haɗa da pen alƙalami, book littafi, height tsayi. All these are names, so they are noun. Examples of nouns in a sentence. The girl in that car is my sister. A nan girl da car da sister su ne noun. Yarinyar da ke motan can ‘yar uwata ce. Isa has traveled to Kano. Isa sunan mutum, Kano sunan wuri. People like cats and dogs. A nan noun shine ya haɗa da people, cats da kuma dogs. Types of noun, ire-iren noun su ne proper noun, common noun, countable noun, uncountable noun, abstract noun da kuma concrete noun. A ƙarshe collective noun. Waɗannan su ne ire-iren noun. Za mu bayani a kansu filla-filla yanzu. Misali common and proper noun kishiyoyi ne. Idan ka san ɗaya to za ka san ɗan uwansa. A proper noun is the name of a particular thing. Wato shi proper noun shi ne abin da muke kiransa sunan yanka. Sunanka da aka san ka da shi. Misali irin su Ahmad, John, Kano, Aisha da sauransu. A shi kuwa common noun suna ne gama gari. Suna da za a yi amfani da shi ga kowa, ba a ƙayyade ga mutum ɗaya ba. A misali boy, in ka ce boy yaro, kowane yaro za ka iya kiran shi yaro, amma a cikin yara akwai Ahmad, akwai Ibrahim da sauransu. Haka girl ma suna ne gama gari, city, book da sauransu. So boy is common, Ahmad is proper. Girl common, Sarah proper. City is common noun, Kano is proper noun. More examples of common and proper noun. Idan ka ɗauki boy zai iya zama Isa ko Musa, Ahmad ko John. So boy is common noun, wayannan Isa da Musa kuma proper noun. Girl za ta iya zama Aisha ko Sarah ko Zainab ko Amaka da sauransu. City birni zai iya zama Maiduguri, Kano, Lagos, New York da sauransu. Countable and uncountable noun. Wayannan su ma kishiyoyi ne, idan ka san ɗayan za ka san ɗan uwansa. A countable noun is a what? It's a name of things that can usually be counted. Wato shi wannan suna ne na abubuwan da muke irga su akasari, irin su littafi book, aka irga littafi, haka gida za ka iya irga shi, haka mota. Shi kuwa uncountable noun suna ne na abubuwan da ba ma iya irga su, sai dai mu auna. Misali in ka ɗauka misali kamar siga, ba a irga siga sai dai a auna shi. Haka ma gishiri ko mai ko ruwa ba a irga su sai dai a auna su. Abubuwan da ba a irga sai dai a auna su ne uncountable noun. Misali sugar, water, sand, oil, air da sauransu. So countable ana irga shi, uncountable noun ko ana auna shi ne. More examples. Boy, boys. In ka kula akan sa masa s shi countable noun saboda ana irga shi. Amma water ba za ka kalli water da s ba saboda ba a irga ruwa.
Haka wife, za ka iya cewa wives. Haka man, mutum ɗaya, idan ya wuce ɗaya ka ce mai men. Amma oil, mai, ba a sa masa s saboda ba a irga, sai dai a auna shi. Abstract and concrete nouns su ma sun kasance kishiyoyin juna. Idan ka san ɗaya, za ka san ɗan uwansa. An abstract noun is a name of a thing that cannot be touched or seen. Shi abstract noun suna ne na abin da ba a ganin sa balle a taɓa shi. Misali happiness, farin ciki. Ba a taɓa farin ciki yadda za ka taɓa littafi. Haka beauty, kyau. Haka love, so. So yana zuciya, ba a taɓa shi, ba a ganin sa. Haka anger, baƙin ciki ko kuwa fushi. Shi kuwa concrete noun suna ne na abin da za a iya taɓa shi, irin su computer, su waya, littafi da sauransu. A concrete noun is the name of a thing that can be seen or touched. Misali su ne stone, tree, book, water da sauransu. Collective noun. A collective noun is the name of that refers to a group of things. Shi collective noun suna ne da yake nuna tarin abu. Misali class, aji, in ka duba aji ba mutum ɗaya ba ne a cikin aji, tarin mutane ne. Haka herd, garke. In aka ce garken shanaye, ya haɗa me? Shanaye da yawa. Idan ka ɗauki kalma ɗaya a Turanci irin Coke ko Honda, za ka ga cewa za ta iya shiga cikin ire-iren noun fiye da ɗaya. Misali Coke zai shiga proper noun, Honda ma zai shiga proper noun. Sannan book zai shiga common noun saboda suna ne gama gari, kuma zai iya shiga countable noun saboda me? Ana iya irga shi. Hakan ka duba Coke ya shiga proper noun kuma ya shiga me? Uncountable noun saboda ba a irga Coke, sai dai a auna shi. So kalma ta shiga wurare da dama. Godiya gare ku masoya wannan tashar Babban Academy English na Hausa. Idan ka kasance baƙo ne sai yau ka soma zuwa wannan tasha, ka danna subscribe domin haka zai ba mu ƙarfin gwiwa. Sannan ku ziyarci Babban Academy a YouTube domin sauran bidiyo da muka musamman domin ku. Godiya gare ku.